Assalamu alaikum mata. Ni ce Dr. Hajiya Maryam mai taken a daɗe ana yi sai gaskiya. To mata, na shigo wannan fili saboda ku ne masu kallon mu. Fara bayani ne akan maganin matsalan da ya fi damun mu mata da yawa. Akan yawan kira na ana complain maganan gyaran nono, gyaran nono. To wasu kan ce sun siya a wani guri maganin nono bai musu ba da sauransu. To ga ni Dr. Hajiya Maryam, zan ba ku garanti insha Allah, cikin amincin Allah, in na baku daga sati 1 zuwa sati 2 sai kun dawo kun neme ni. Da kuke gani watan ita ce shu'umin humra. Ita ma wannan humra tana da kyau, amma wannan humra da kuke gani, wannan baka baka, tana da laƙani ne da abubuwa. Ba kowa nake ba wannan humra ba gaskiya, sai ka mun rantsuwa ma baka da kishiya, saboda in har na ba mai kishiya na cutar da ita. Kuma wannan humra da kuke ganin ta, wannan humra dai gata, in har gidan haya kike ba zan baki shi ba, saboda wani namiji ya ji ƙanshin ta da matsala. Shi yasa bana ba mai yan mata. Yan mata nakan ba su wannan, da wanda suke gidan haya zan iya ba su wannan. Wannan ko an ji ƙanshin ta babu wani matsala sosai. Amma wannan humra a maza a neme ta. Dafta Hajiya Maryam, a daɗe ana yi sai gaskiya, take na ma kenan. Muna tura kaya a duk faɗin duniya a ƙasar nan. Shi kuma wannan turare na mallaka ne. Wallahi to wallahi Hajiya, wannan malami ne ya haɗa turaren nan. Addu'o'in da ke turaren nan, in kika yi amfani da shi sai kin san kin ansa sunan ki mace gurin miji da izinin Allah. Ki nemi Dafta Hajiya Maryam, matsalar ki in har gidan miji ne, in Allah insha Allahu ta riga ta kau. Wannan turare da kuke ganin shi kuma yana da sauƙi, saboda ba wai lalle sai mutum yana da shi zaka taimake shi ba, ko mutum bai da shi, ko nawa Allah ya bashi, in ka zo zan taimake ka cikin amincin Allah, saboda samun lada da zan yi. To sai kuma wannan zobe da kuke ganin shi, shi wannan zobe da ake ganin shi, ana tallan zobuna zobuna. To gaskiya nawa wannan akwai sirrika a cikin shi. Wannan iri biyu ne, akwai na fulanin ɗin shi kenan, wannan da kuke gani, wannan na fulanin ne da kuke gani. Wannan zobe wallahi in kika sa shi, gashi kaman gwal yake hajiya. In Allah da sai sanda kika cire, amma ran da kika cire daga cikin satin zaki iya ɗaukar ciki. Kuma sai kin yi a hankali, dan in ya bata ba za ki gan shi ba. A nemi Dafta Hajiya Maryam, ina da sirrukan da lokaci ba zai bari in muku bayanin shi a nan gurin ba. Shi kuma wa'innan zobukan shi kuma na mallaka ne da kuke ganin shi. Yana mallaka, yana maganin sihiri, yana ƙara ni'ima, yana maganin kasuwa, yana ƙara kwarjini, yana sa in neman aiki kake da sauransu, in Allah yadda in ka sa shi yana hannunka kowa zai ga mutuncin ka. Ka nemi wannan zobe na Dafta Hajiya Maryam Dangote. Za ku ga ana tallan zobuka, gaskiya nawa daban yake da nasu, saboda kaya na oda ne daga ƙasan waje, kuma muna tura kaya, babu inda ba mu tura kaya a faɗin duniyan nan. Duk mai buƙata ya neme ni, ya tuntuɓe ni, ga lambobin waya na nan. A wani babban sirri, wallahi wallahi wannan magani zan iya rantsuwa akan shi, saboda na san in har na baki kai amfani da shi a rayuwarki ko so ɗaya ne kin wuce gurin. So ɗaya kika yi amfani da wannan magani, yar uwata, wallahi kin wuce. In dai matsala ne da ke gidanki, da izinin Allah mu muna gyara aure ne, kuma Allah ya bamu lafiya, Allah ya bamu ladan wannan gyara aure da muke, Allah ya ƙara mana son Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan magani da kuke gani, wannan sarkin baka ne yake ba da shi. Wani laƙani ne da ke cikin shi, za ku gan shi haɗe da yake da zuma. Wallahi hajiya, in kika sa shi so ɗaya namijinki ya sadu da ke, ke da ya wulaƙanta ki har duniya ya naɗe, magana ku saki babu. Insha Allah in har kin yi amfani da wannan magani sai kin dawo, sai kin kawo ƴan uwa, zai ga mutuncin ki. Kuma in kin yi, dan Allah ki ji tsoron Allah. In kina da kishiya wallahi ba zan baki ba. Kan kurman namiji, ma'anan kurman namiji, ina wanda zai sadu da matar shi bai nuna jin daɗi ba ko wani walwala haka da sauransu. To irin wa'inda ba su nuna wannan jin daɗin, in har sai amfani da wannan kurman namiji, to ranar fa to ba a magana. Sauran sirrin dai a kira ne. Huta zuwa gurin boka, ko da jin sunan shi ke zaki ba mu kanki ma'anan shi. Wannan magani huta zuwa gurin boka ne, yana da fa'idoji a cikin shi. Yar uwa, ki neme shi, gashi ba tsada. Huta zuwa gidan boka zan baki shi a 1000 ne ma. Na ga kuɗin shi, ba na ga kuɗin kayana, amma wannan zan faɗi kuɗin shi dan gaskiya ana jin daɗin shi, saboda ina da kwastomomi daga ƙasashe suna kira na, suna godiya, suna nuna jin daɗin Dr. Hajiya Maryam, domin shine na ƙara samun dama in nuna ma waɗanda ba su san da ni ba su san ni, domin in taimake su, mu taimaki kanmu. Allah ya sa mu dace. Gaskiya yana da wani laƙani, kun gan shi. Wallahi tala in nayo odan shi, wannan wani buzu ke bani laƙanin shi. In nayo odan wannan magani, kayana gaskiya yawanci na buza ne, dan in kuka duba ba za ku taɓa ganin wani na sai da irin kayana. In har kaga wani na da irin shi, to ka kawo, zan baka kuɗin ka. Wannan dan haka nake bada garantin kayana, in bai maka ba ka fito ka faɗa min.
Wannan magani da kuke ganin shi, wannan matsi ne, wannan a baki ake sa. Akwai maza suna da kuɗi, wasu sai dai su je suna albazaranci, suna ba matan banza, suna neman neman matan banza, ba su san darajar matarsu ta gida ba. To in har suka mallaki wannan magani, da izinin Allah, in dai wulakancin namiji ne ya kau. Wannan magani in ogana na za a ɗan sa kaɗan a baki ne ana hira. To ko me kike so in har yana da shi, har kin san mijinki bai da hali, to kar ki nemi wannan, amma ki zo ki nemi wani abu. Mata suna yawan damuna, suna kira na a waya, sun yi na asibiti, sun yi na gida, suna samun matsala da mazajensu. Wata amarya ce an yi, wata kishiya mata ce mata ita ta kawo musu ciwon sanyi da sauransu. To insha Allah in kika nemi Dr. Hajiya Maryam, wannan matsalar sanyi, in dai matsalar sanyi ne na baki wannan magani na da izinin Allah, dan alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in har kin mallaki wannan magani, kin gama kashe kuɗinki akan ciwon sanyi. Gashi nan, bakan mallaka sunan shi. Wannan gaskiya akwai babban sirri a cikin shi, lokaci ba zai bari in muku bayanin bakar mallakan nan ba, amma tana da kyau, yar uwa ki neme ta. Shi turaren tsuguno ne, dan shi ma gaskiya sai oga nan sai bai rage minti 10 zaki haɗu da oga ba zaki amfani da wannan turaren tsuguno, dan yana matsi, yana mallaka, yana ƙara ni'ima. Akwai sirrika a cikin shi, kuma bai da tsada. Yar uwa ki maza ki neme shi domin taimakon kan. Wannan da kuke gani shi sabulu ne, sabulun gyaran jiki ne. Wallahi hajiya, in na baki shi kwana 3 sai kin kira kin yi godiya. In kina da ƙuraje, pimples, menene, hannunki yayi abun bleaching, kafanki ne yayi, to insha Allah. Amma zan baki shawara, in kin sai sabulun nan ki aje wani mai, ki dan gwada na wani kwana 3 ki ga yanda zai miki. Sabulun Dr. Hajiya Maryam Dangote, a daɗe ana yi sai gaskiya. Kwana 3 ne insha Allah yar uwa zaki fari mai kyau, ba kalan bleaching ba, zai gyara miki fata, kuma abin daɗin daɗawa har oga zai iya wanka da shi. Kuma haka ba a bar sabulan mu a baya ba, muna da sabulan jarirai, muna da na yara 'yan shekara 7, muna da na 'yan shekara 10. Ni ce Dr. Hajiya Maryam Dangote, a daɗe ana yi sai gaskiya. Ga sabulan gyaran jiki na 3 days, insha Allah fuskan ki zai kyau, ba ruwanki da bleaching bleaching da sauransu. Ga su tsumummukan gyaran jiki na haka, ga magunguna nan na mallaka, ga su nan. Ga maganin nan in na baki na mallaka, wannan ci ne, wannan na matsi ne. Insha Allah da izinin Allah kin wuce gurin. Ga turaren mallaka hajiya, insha Allah in kika mallake shi kin riga kin wuce gurin. Ga humran nan, bana ba mu mai kishiya dan sai kin mun rantsuwa. Kuma haka bana ba mu wanda suke gidan haya, saboda akwai matsala in wani namiji ya ji kanshin wannan humra. Gaskiya bana bayarwa. Ina da humra kuma da nan iya baki in har kin san kina da kishiya ko kina gidan haya ko ke budurwa ne. Kuma haka muna bada magungunan farin jini da sauransu. Kuma ga maganin mallaka, wannan mallakan da na baku shi, wannan shi da kuke ganin shi, wannan gaskiya babban sirri ne. Ƙarin bayani sai kun kira ni. Dr. Hajiya Maryam. Ga maganin gumban gyaran nono, haka ina da maganin gyaran nono na ruwa, muna da na gari, muna da na slimming, muna da na cire tumbi. Akwai magunguna ma da ban yi bayanin su ba a farko. To na gode. Ga zobunan mallaka nan, akwai zoben fulani, akwai zoben farin jini, mallaka, ni'ima, matsi. Wannan zobe gaskiya yana da kyau. Kuma zobe na zaki sa shi tankar gwal yake, dan har ƙara haske yake, dan in zai shekara 10 a hannunki ba kuma. Kuma kaya na kake tuntuɓa wata, ba za ki taɓa samun kayana a wani guri ko a shago ko a kasuwa. Wannan kaya wasu muna haɗa su da kaina ne, wasu kuma laƙani ne da ake bani. Ni ce Dr. Hajiya Maryam Dangote, a daɗe ana yi sai gaskiya. 56 51 56 10 91 28 93 92 64. Ga numban agent ɗina da ke Zaria, 070 60 94 29 84. Ga numban agent ɗina da ke cikin garin Kaduna, 090 24 55 52 54. Muna tura kaya ko ina. Waɗanda suke cikin garin Kaduna kaya zai same su har gida. Waɗanda suke cikin garin Zaria su ma kaya zai same su har gida. Me kuma son ya gani, zan bashi address ta number waya in ya kira ni. Na gode. Ni ce Dr. Hajiya Maryam Dangote, mai taken a daɗe ana yi sai gaskiya. Assalamu alaikum. Ni ce Dr. Hajiya Maryam. A daɗe ana yi sai gaskiya. Ga sabulan gyaran jiki, 3 days insha Allahu za ka yi kyau, ƙuraje, wani abubuwa duk da ke fatan ka haka da kyafsi da sauransu yana cire su. Ga nan kwana 3 ka canja, ba sai ka ɓata kuɗinka da bleaching da wani abu ba. Ga tsimin gyaran jiki na ƙara ni'ima. Ga gumbobi nan, wa'innan gumbobi ne shi, watan shi kuma wannan tsimi ne, sewoyi ne, har maganin slimming yana yi. Watan wannan ita zuma ta kwakwa ne hajiya. Ga kuma wannan shi na ƙara ni'ima ne, ga sunan shi, ko da jin sunan shi ma ba sai ne muku bayani ba. Sakanni in yi fitsari sunan shi. Ga maganin gyaran breast na ruwa kenan, wanda bai san dame dame, ga sunan. Wannan shi kuma na flaning ne na ruwa na gargajiya hajiya. Ga kuma na slimming na gargajiya.
Shi kuma wannan kwaɗo da kuke ganin shi na namiji ne mai nema neman mata. To ki nema Dafta Hajiya Maryam Dangote, akwai wasu sirrika a cikin su wanda sai kin kira ni zan miki bayanin su. Maganin ni'ima kenan wannan da kuke kallon shi, yana wanke dattin mara. Shi kuma wannan da kuke kallo maganin hyssop ne, wannan na gyaran breast ne. Ina wadda za ta yayi, ina bazawara, ina wadda nonon ta ya zube, budurwa, to ta nema Dafta Hajiya Maryam. In dai ni'ima ne Hajiya da ƙara test. Wannan turare sai mara kishiya, dan gaskiya sai kin mun rantsuwa, saboda gaskiya budurwa ma bana bata, saboda in har ta fita da shi wani ya ji ƙanshin akwai matsala. Assalamu alaikum, ni ce Dr. Hajiya Maryam mai magungunan mata na gyaran jiki da ke garin Kaduna. Ga masu buƙata ku tuntuɓe ni ga namban waya.